Mun samu saɓani a tsakaninmu, amma kowa ya yi ittifaƙin cewa idan kai ka ba da fatawa a kai, to duk za mu amince. Babbar magana. Saboda ƙoƙarin da kake wajen adalci a amsa tambayoyi da kake yi, to Allah ya ba mu ikon adalci don Allah kuma ya sa mu yi don shi. Don haka muke neman malam ya warware mana wannan tambaya. Tambayar kuma ita ce hukuncin shan rubutu a musulunci. Da fatan malam zai zare mana, zai share mana hawaye. To, ni dai gaskiya ba da fatawa akai, sai dai in kira maka magabata da suka yi fatawa. Don har ga Allah ina tsoron fatawa. Shi yasa ba na taba zama in ce ni a fatawa ga fatawata. Nakan yi ƙoƙari na ce malam wane ya ce. Akalla dai ni aiki na isarwa ne. Ina tsoron in je filin kiyama Allah ya ce ka yi fatawa kaza kuma ba haka ba ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ya rubuta littafin I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. In kana fatawa, wai kana signature ne a matsayin Allah ta'ala. Kaman fa alƙalami ka ɗauka ka ce yanzu kai wakilin Allah ne, bari ka sanya hannu a wurin a matsayin Allah. Shine ilmantar da masu sanya hannu a matsayin Allah, ana ilmantar da su. To kai a ce ka zo ka wakilci Allah ka sa hannu akan fatawa, maganar karama ce? Karamar magana ce? Shi yasa nakan daure in ce a malam wane ya ce, ni in samu ladan isarwa ya fi mini sauƙi. Kuma ko ina da fahimta ta sai in yi shiru in ɗauki nawa da na fahimta ne aiki da shi, amma sauran sai mu ce muku malamai sun ce. A ina ga haka ya fi sauƙi ko? Shi Ibn al-Qayyim mai Ilamul Muwaqqi'in din, akwai littafin sa na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, a littafi na 4, namba na 170, yayi magana akan shan rubutu, cewa daga cikin sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'ina akwai wanda suke ganin halascinsa. Amma gabanin mu amsa sai mu duba wani irin rubutu. Ni dai asali na yi zaman tsangaya, na yi karatun tsangaya, kuma ba ɓoye-ɓoye, gaskiya a da ina da kundi, ina kuma ba da bara. In ana son karɓan bara ana zuwa wurina, babu lakanin da ba ni da shi, wallahi wallahi babu. Duk tsangayar mu ana son bara, ana sanan lakanin addu'a, sai a zo, saboda na fi kowa kusanci da malam. Ni kadai ne a duk tsangayar mu nake shiga cikin ɗakin kwanan malam, in banda iyalansa babu wanda ke shiga ɗakinsa sai ni. To yana tsananin ƙaunata a ran mu ina so daka ni so daka in an gama karatu sai in bi shi ɗaki, sai ya ce to ina kundin ka ɗauko, sai in ɗauko, sai a baje na malam, sai ɗauko ya ce wannan lakanin iya da muhimmanci, sai a bana ɓoye. Wani ma sai ya ce in ba a ba da abin sadaka ba kar ka bayar. To in na zo na ɓoye kayana, so duk mai buƙata sai ya je ya yi dako ran Talata ko Juma'a ya samu kuɗin ya zo, sai ka kawo sadaka sai mu baka lakani, kuma lakanin kar ka ba wa kowa, ni kadai ne source din. To ba cikin taimakon Allah, bayan an kammala zaman tsangai aka zo aka shiga karatun sunna, kuma sai aka rusa komai. Muka ce duk shan rubutu ma gaba ɗayansu haramun ne. Saboda me? Saboda shine matakin farko na karatu. So daga baya kuma ana fada da bincike sai a gane ashe akwai wanda yake zama haramun, akwai wanda ba haka ba. Da a tsangaya sai a baka lakanin kashe mutum, sai a ce summun bukumun umyum, sai a buɗe sadun ɗin nan, bukumun mimun ɗin sai a buɗe shi, umyun wannan mimun na tsakiyar sai a buɗe, sai a sa sunan mutum, sai a rubuta akan allon ƙarfe, sai a ɗora akan wuta za a kashe shi. To kaga wannan haramun ne. A ɗauko ayoyi a ce fa jama'a nahum jam'a, maganin me? Maganin kasuwa, a tara maka jama'a, kai kaji wai kiyama da ta kasuwa. Mu ce la haula maganin baki, sani ƙuri'uka falatansa maganin fahami. To akwai rubutun ma da za ka ga wani abu yadda ka san gidan dara ake, kaman tebul ake a yi shi a cikin can a rubuta kaza, can a sa kaza, duk dai mun har yanzu dai ina tuna su. Allah dai ya yafe mana duka. Irin waɗannan wanda suke ba su da wani alaƙa na nassi a magana mafi inganci ba sa halatta. Amma rubutu an samu maganganu kamar Ibn al-Qayyim rahimahullah, banda shi ma akwai dan uwan Sheikh bin Baz rahimahullah a cikin littafin sa na Fatawa Muhammad Ibrahim Al Sheikh, mujalladi na farko, namba na 94, yana ce an samu sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina sun rubuta Qur'ani a matsayin magani sun sha, sun kuma ba da fatawa. Ibn Abbas radiyallahu anhu, kai matar da take ciwon naƙuda, haihuwa yana wahalar da ita.
Yasa aka rubuta mata ayoyin Qur'ani, aka wanke mata, aka bata ta sha. Mujahid bin Jabar alaihi rahmatullah, ɗalibin Ibn Abbas ne, kuma iya cikin manya-manyan malaman Qur'ani, ya rubuta Qur'ani ya ba wa marasa lafiya sun sha. Abu Qilaba ya rubuta Qur'ani ya bayar. So da wannan aka ce an samu sahabbai da tabi'ai sun aikata rubuta Qur'ani da sha. Shi yasa malamai suka ce ya halatta a tofa Qur'anin ko a ruwa a ba wa yaro in yana da matsala ta jinnu ko abin da ya kama da wannan, ko a rubuta a wanke a shayar da sahabbai suka yi, amma da sharadi aka ce Qur'ani. Suna kuma gina fatawar a ayar da Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Suratul Isra aya ta 82 kenan, zai zama 82 na'am. So ala ayi halin, kaga Qur'ani an ce magani ne. So a ka'ida idan sahabi abu, matuƙar bai ci karo da Qur'ani ba ko bai ci karo da sunna da manzon Allah ya karantar kai tsaye ba, to aikin sahabi hujja ne. A inda bai zama hujja shine sai inda ya ci karo da nassin da ya fi.
Sai a ce to ƙarya ne. To shine mahallin shahid na wannan maganar. Wannan maganar duk inda zaka ganta sai a ce Ibnu Abbas ya ce. To ka gwada tsakanin wanda ya faɗi maganar ya ce Ibnu Abbas ya ce da Ibnu Abbas akwai shekara 1300 da wani abu. Malam Abubakar Gumi da ya ɗauko ya saka a tafsirin shi, sai aka tambaye shi, ni ina nan da kaset ɗin. Malam, mu muna wa'azi muna cewa shan rubutu ba kyau, amma ane mana hujja cewa malamin ku ya ce da kyau. Me za ka ce? Sai ya ce a'a. Abu ne na ɗauko na saka a littafi na. Amma ni ba malamin hadisi ba ne. Amma ku je ku samu malaman hadisi. In suka ce wannan ya inganta, ya ce to sai a bincika a aiki da shi. In ku suka ce bai inganta ba, ya ce to fa ba a aiki da abin da bai tabbata ba. To da muka je muka binciki malaman hadisi, sai muka ga a malaman hadisi sun nuna wannan abu mu'allaq ne. Ina ma'anan mu'allaq? Shine an faɗa ne daga Ibnu Abbas, ba a san wanda ya ruwaito daga Ibnu Abbas ba. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? A cikin littafin Zadul Ma'ad a mujalladi na 4 na Ibn al-Qayyim, wanda shine at-Tibbun Nabawi, Ibn al-Qayyim di ya kawo waɗannan maganganu ya danganta ga Ibn Abbas da Imamu Ahmad, amma ƙarshe babu wata hujja wadda ainihin ya kawo game da isnadi. Sannan wannan maganar in ka koma sai ka same ta a cikin sahifa ta Ibn Abbas wadda Aqilu ya ruwaito. To mai tambayan nan ya saurara da kyau, ga hujjar yanzu da yake so, mai yana son ya samu reference ne. Sahifa ta Ibnu Abbas da aka ce ga fassarorin Alkur'ani da Ibnu Abbas ya yi. Wannan sahifa shi kanshi wanda ya ruwaito ta, Ibnu Aqilu din, shi kanshi makaryaci ne. Sannan tsakanin shi da Ibnu Abbas akwai mafi ƙarancin shekara 200. To sai ya zama shege da hauka kenan, a ce ga mutum ɗan zina ne kuma ya haukaci. Yanzu shi makaryaci ne kuma ya ruwaito maganar da ke tsakanin shi da mai magana akwai shekara 200 mafi karanci. Na biyu, sai littafin tarihin Ibnu Abbas mai suna Habarul Umma, Abdullahi Ibnu Abbas, da Fawaz ya yi. A ciki ya tabbatar da ƙaryar irin waɗannan tafsirai da ake nuna Ibnu ake danganta ga Ibnu Abbas da falalolin irin waɗannan ayoyi da waɗanda ake rubuta da makamantansu. To da wannan ne muke cewa mu gaskiya ba mu yadda da rubutun sha ba, kuma ba muna cewa ba ne wai ba mu san saɓanin da aka yi ba. Ko an yi saɓani, a zo a duba me gaskiya. Shin malaman mathematics in suka yi saɓani, ƙarshe ba ana gane abin da yake gaskiya ba? To yaya a musulunci za a ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai a ce to tunda an yi saɓani duk daidai ne? A'a. An tambayi Imam Malik kamar yadda ya zo a cikin littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na al-Imam Ibn Abdul Barr.